Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan gumurzu gami da gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, wato tsakanin ƙungiyar musulmi ta ƙasa NSCIA, wato the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs. Jaridar The Cable ta ruwaito cewa shugaban ƙungiyar CAN na ƙasa mai suna Samuel Ayokunle ya nemi gwamnatin Najeriya da ta binciki Dr. Isa Aliyu Pantami game da kace na can da ake yi a game da shi. Sai dai kuma Majalisar Koli ta lamuran addinin Musulunci ta ƙasa ta yi martani ga ƙungiyar CAN ɗin da cewa ƙungiyar CAN kawai tana so ta tada rikicin addini ne a Najeriya, a inda Majalisar Ƙolin ta lamarin addinin Musulunci ta siffanta Dr. Isa Aliyu Pantami da cewa mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne wanda yake mai son ci gaban ƙasa. Baya ga haka, Majalisar Ƙolin ta malaman addinin Musulunci ta bayyana cewa ai a wannan ƙasar tamu akwai wani minista Kirista wanda aka tuhume shi da ainihin belin shugaban 'yan ta'addar Boko Haram har sau uku, kamar yadda kuke gani rubuce a nan gurin. Haka jaridar The Cable ta ruwaito wannan abu. Wannan shine abin da aka ruwaito na sa'insa tsakanin ƙungiyar CAN da ƙungiyar NSCIA. To, abin da ya kamata mu lura da shi a nan shine ya kamata mu musulmai na arewa mu farka, mu gane cewa lamarin ƙazafi ga Dr. Isa Aliyu Pantami ba magana ce ta yin ƙazafi ga wani mutum ba, a'a, magana ce ta yin ƙazafi ga addinin Musulunci. Ina sauran baragurbin musulmai suke, waɗanda saboda bambancin aƙida ko bambancin ra'ayi ko wata manufa ta siyasa suke jifan Dr. Isa Aliyu Pantami da waɗancan ayyuka da ta'addanci? Kar ku manta cewa waɗancan mutane da suke wa Dr. Isa Aliyu Pantami ƙazafi ba shine farkon wanda suka fara wa ƙazafi ba. Suna wa addinin Musulunci ƙazafi ne gaba ɗaya. Suna tuhumar addinin Musulunci ne gaba ɗaya da cewa shine ya zo da ayyukan ta'addanci, kuma suna so su yi amfani da wannan damar ne wajen ɓata sunayen musulmai, sannan kuma su alakanta duk abin da yake faruwa na rashin zaman lafiya a Najeriya da ma duniya baki ɗaya da duniyar addinin Musulunci. To kun ga ku tafi kuna sukar Dr. Isa Aliyu Pantami ko kuna yaɗa abin da suke faɗi, kamar kuna taya su aiki ne wanda zai rushe al'ummar ku a wasu shekaru masu zuwa nan gaba ba tare da kun sani ba, saboda kawai wata adawa ko wani kwaɗayi na duniya wanda ya ainihin wato ko rufe muku ido. Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Tirayon wanda ake masa laƙabi da Magajin Malam, ɗaya ne daga cikin malaman da suka yi martani ga Kiristocin Najeriya game da ƙazafin da suka yi wa Dr. Isa Aliyu Pantami, a inda ya bayyana cewa in muka duba za mu ga tsananin adawa ce ta sa ake ƙin Pantami, domin za mu ga mataimakin shugaban ƙasa wanda shine mutum na biyu a Najeriya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za mu ga fasto ne. To amma me yasa shi ba a yi masa ƙazafi? Me yasa ɓangaren mu musulmi ba a samun wasu suna jifansa, suna ƙoƙarin ɓata masa suna, sai su ɓangaren Kiristoci su suke ɓata wa wani malami na addini suna saboda ya taka mataki na minista, kuma har ake samun wasu baragurbin musulmai suke ainihin biye musu? Ba komai bane ya janyo hakan face tsananin ƙiyayyar su ga addinin Musulunci.
Addini suna shan wahala. Yanzu a Najeriya abokan zamanmu Kiristoci, Kirista babban limamin coci shine lamba biyu a ƙasar nan, amma ba wanda yake cewa dan me. Ka shiga fejin Kiristoci, idan fasto ya sai jirgi private jet, murna ake masa, amma malami wallahi ya canja riga in aka rinka tsine masa. Ba fa wai fatawa ya canja ba, wani riga ya canja. Yanzu malamin addini ɗaya aka samu minista, kamar duniya za ta tashi. Fastoci nawa aka yi gwamnoni? Wallahi ba komai bane, ƙin addinin mu muke ba mu sani ba. Maganar da ya kamata Kiristoci ne za su faɗa, amma yau musulmi ne suke gaya wa junansu. Yau musulmi suke gaya wa junansu. Hasada, ƙiyayya, wanda kuma duk abin da za ka faɗa game da minista, mu ɗauka Malam Isa Ali Pantami, akwai ministocin da me shi a kansu? Me shi a kansu? Amma me yasa ba su tsola ido ba? Me laifinsa? Malamin addini ne. Shine kawai, karka fitar da wani, ba da wani abu. Laifinsa malamin addini ne. Ba fa wai bincike aka yi a ma'aikatarsa aka samu ya sace kuɗi ba, ba wannan bane ba. Me laifinsa? Malamin addini ne. Kullum in za a nuna kuskurensa, wa'azinsa, sai kuma a nuna ya zama minista, saboda su a orientation ɗin da suka samu ba yadda za a mai wa'azi zai zama minista. Wannan shine asalin jahilci da addini da rusa addini da baka sani ba. Mu koma baya da baya a tarihi, wai zamanin Annabi su waye ministoci ne?
Su waye gwamnoni ne? Waye shugaban ƙasar ne duka? A'a. Wanda fa shine asali. Asali annabawa su ne shugabanni, sahabbansu kuma bayan su su ne shugabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ilawa ma tun kafin mu, al'ummar Annabi Musa, Annabi Isa da annabawan da suka shuɗe, 'yan siyasan su annabawansu. A lokacin da wanda zai ja aya ya fassara ya zama shine ɗan siyasa, ka san siyasa za ta yi kyau. To amma duk ɗan siyasar da baya so siyasa ta yi kyau ba zai so mai jan aya shigo ta ba. Kuma asali ɗin ta masu jan ayar da fassara ce, shi fashin ta yayi. Amma kuma yau yake jin wai malamai su shigo siyasa shine ba daidai ba. Asali in dai masana addini za su yi jagoranci, al'amura za su gyaru. Aƙalla aƙalla bari in maka misali na wawa-wawa yadda ƙila za ka fahimta. A lahira fa, idan mutum ya cuce ka, kuka je gaban Allah, da me za a biya ka? Da ladansa. To yanzu mutumin da bai iya sallah ba sai ya cuce ka, in kuka je lahira da me zai biya ka? Duka biye ma, ya cinye ma kuɗi a duniya, kuma a lahira bai da sallar da za a ɗiba a baka. Shi kansa neman ta yake yi. Wallahi na san 'yan siyasar da wasu sun yi gwamnoni, sun yi sanatoci, billahi lazi in ya tsaya tsayuwar tsawon sallah yadda ka san zai kama zakara, haka za ka ga wani baje ya buɗe ne.
Ba da lada.
To aƙalla mu ɗauka cewa malamai ma in suka shiga siyasa su ma satar za su yi kaza. Ya in sun satan maka a duniya, in an je lahira suna da sallar da za a biya ka. Tunda dai satar ta zama dole in dai sai an yin. Aƙalla ai mai bi wanda kake tsammanin zai biya ka ko yana da abin biya, shi kake ba wa mai bashi. Amma mutumin da bai da ko sisi ya ce ranta mun kuɗi, in ya cinye da me zai biya ka? Babu. Babu. To da haka ina jan hankalin ƴan uwa mu fahimta, mu gane muna ƙin addinin mu ba mu sani ba, muna rusa addinin mu ba mu sani ba. Yanzu duk mutanen da suke cewa Pantami ya resigning, ya resigning, ya resigning, in ya resigning fa ba za a ɗauke su a ɗora a kujerar ba. Kuma yanzu da yayi resigning, billahi lazi wani arni za a ɗauko a ɗora a kujerar. Me ya ribar ka? Ka yi wa arnanci aiki baka sani ba. Wani babban ɗan siyasa yake gaya mu, yace malam, wannan kujerar da kake gani mutane da yawa ba sani ba, tun zamanin Shagari rabon da aka yi ta arewa. Kujerar ministan sadarwa tun zamanin Shagari rabon da aka yi ta arewa. Saboda tun da 'yan kudu suka gane ƙimarta da darajarta, musamman wanda ba musulmi ba, suka riƙe mata wuta. Yanzu ne aka yi juyin juya halifa aka kai mana ita sau ɗaya, amma muna ta tsine mata ta koma, ba ma so, ba ma so. Wannan wace iriya al'umma ce wai? Wace iriya al'umma ce mu? Ba wani laifi face laifin me yasa ya zama malamin addini kuma me yasa ya zama minista. Su a tunaninsu malamin addini ya ci gaba da zama a cikin wahala. To kuma banda sakarcinka da haukarka, Malam Isa Ali Pantami irin kwaman sauran malaman addini ne? Duk abin da kake takama da shi yana da shi. Shi asali ma karatun addininsa ba shi ba a makaranta yayi ba, bai da certificate na Islamic studies. Bokon da kake takama da shi shi yake da shi. Shi iliminsa na addini a gida yayi. Abin irin wannan majalisan da yake Allah ya sa yana da ƙwaƙwalwa ya tsintsinci abin da ya tsinta har ya zama abin da ya zama. Ko Saudiya da yake karantarwa a can ba alifin ba'un yake karantarwa ba, ba qala Allahu qala Rasul yake. Computer science ya karanta kuma a Ingila. Ba dai kololuwar inda zaka je ka koyo ilimin zamani ba kenan. Malamin boko ne. To dan me ka tsane shi? Certificate ɗinsa ma yafi naka kyau kila. Yafi naka kyau. Duk wani minista da zaka ɗaga yau, ba wani ministan da zai ɗaga masa takarda ya masa barazana da ita, babu shi. Dan kololuwar inda za su je Ingila ce ya je, ba ita ce ƙarshen Ka'aba arnab ba, kuma ya je. Da haka ina faɗakar da mu, ina jan hankalinmu ya ƴan uwa, mu gujewa rusa kanmu da kanmu. Yau makiya sun yi nasara a kanmu, ba sa buƙatar in za su yi faɗa da mu sai sun tunkare mu, sai su gwara mu kawai su haɗa mu faɗa da kanmu. Wani lokaci ma wallahi ba sai sun sa baki ba.
Ba sai sun sa baki ba, suna kallon mu. Ba komai ya ja mana haka ba, jahiltar addinin mu da kuma tsabar son zuciya da hasada shi ya ja mana wannan. A lokacin da Kirista ya yadda fastonsa ya shugabance shi, kuma matuƙar fasto zai shugabance shi, yana kyauta zaton al'amuransa za su gyaru, domin mai cewa a gyara ne yau gyaran ya zo hannunsa, ba shi kenan ba. To amma mu a wannan lokacin muke cewa a'a, namu ba su iya ba, namu ba za su yi ba, namu kaza, namu kaza, namu kaza. Ba kuma ina ba wa malam kariya ba ne ba, ban ce malam ma'asumi ba ne ba, zai iya yin kuskure, dan adam ne. Ban taba jin shi ma ya ce shi ma'asumi ba ne. Da ya ce ma, na san malamai ba za su yi masa shiru ba. To amma daman farkon matsalar da zaka fuskanta da dan adam, ka ji cewa ba zai kuskure ba. To tun daga nan ka samu matsala da shi. Duk mutumin da ka ɗauka ka bashi isma, kake ganin wannan wankakke ne ba zai laifi ba, to matsalar ka da shi ta farko ta fara kenan, dan zai maka kuskura. To in yi maka ne a nan kuma, sai kuma hankalinka ya daburce, ka rinka ganin to ya wane zai kaza, ya wane zai kaza. In dai ana gaya maka sahabbai ga inda suka yi kuskure, Allah ya ce ya yafe, ga inda suka yi daidai, Allah ya shi albarka, shi ya kai sahabbai ne? Bai kai ba, bai kai ba, zai iya kuskure. Manzo Allah ya ce kullu ibnu adam khata'un, duk dan adam zai iya kuskure. Sai ce wa khairul khata'ina tawwabun, amma fiyayyen masu kuskure wanda in yi kuskure zai ce na tuba. Shi mutum ba yayi kuskure shine bakon abu ba, a yayi kuskure ya ki tuba shine matsalarsa. Manzo Allah ya ce da a ce dukkaninku za ku ƙi yin kuskure, da Allah ya shafa duniya ya rufe ta, saboda ta saba wa programming din da ya mata. Asali Allah ya shirya duniya ne, ya halicci 'yan adam, ya san za su yi laifi, kuma ya shirya ya gafarta musu in sun nemi tuba.
Yan uwa masu kallo, kar ku manta cewa yau duniya ta canja zani. Gaba ɗaya salon yaƙi na duniya ya canja, ya koma yaƙi a social media. Wasu ma suna ganin yaƙin duniya na uku da ake jiran faruwarsa nan gaba, ana raɗe raɗin cewa kawai ghazwatul fikir ne, wato yaƙi ne da za a yi na tunani wanda za a yi amfani da social media. Wasu ma suna cewa ai abubuwan da suke faruwa a yanzu ɗin kamar yaƙin duniya na uku ne ya faru, kuma ba kowa ake yaƙa ba, al'ummar musulmi ake yaƙa. Ana bin musulmi ko ina, ana zubda jinaninsu, amma kuma duk inda ka je kafafen yada labarai ana amfani da social media ana jingina wa al'ummar musulmi ta'addanci, tare da cewa in ka tattaro al'ummar musulmi gaba ɗaya ka duba, za ka samu 95 cikin 100 ba sa ɗaukan makami, ba su da alaka da ayyukan ta'addanci. Kaso 5 ne kaɗai daga cikin waɗanda aka reni kwakwalensu, aka gurɓata musu tunani, suke ɗaukar makamai, suke mai uwa da wabi akan wanda bai ji bai gani ba da sunan jihadi. Amma abin takaici, sai ka samu cewa makiya addinin musulunci suna jingina addinin musuluncin kansa da mabiya addinin da irin waɗancan ayyuka na ta'addanci. Ba komai hakan ke nufi ba sai ƙoƙarin danne addinin musulunci game da raunana shi, game da ciyar da al'ummar musulmai baya, da hana su yin shugabanci a kowane mataki daga cikin matakai na gwamnati a kowace ƙasa, a kowane sassa na wannan duniyar. Mu da al'ummar musulmai a yau babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana wasu shugabanni musulmai zarata waɗanda za su ƙwatan mana haƙƙinmu daga hannun maƙiyanmu waɗanda suke ɓata mana suna.